Haƙoƙin da Allah ta'ala ya ɗora musu akan waɗannan ‘ya'ya, da kuma wajiban da Allah ta'ala ya ɗora musu na tarbiyya da kulawa. Allah maɗaukakin sarki yana ba mu labari a cikin littafinsa, yana cewa: "Almalu wal banun", dukiya da ‘ya'ya, "zinatul hayatid duniya". Allah ya ce ƙawa ce ta rayuwar duniya, amma ba wanda za su zama wa ƙawa gare shi sai wanda ya tsayin daka wajen bayar da haƙoƙi da Allah ta'ala ya ɗora ma su iyaye akan ‘ya'yansu na tarbiyya. Tsarki ya tabbata ga Allah, wannan da ya sanya ‘ya'ya su zamo azaba, su zamo bala'i, su zamo musiba ga wanda bai bayar da haƙƙin da Allah ya ɗora mai akan waɗannan ‘ya'yan ba, ko kuma ya yi wargi wajen bayar da haƙoƙi da an ka ɗora masa akan waɗannan ‘ya'yan, har suka barkace, suka rikice, suka zama musiba da bala'i gare shi. Ina shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya, ma'abuci mulki, wanda mulki gaba ɗaya nashi ne, kuma ma'abuci girma, wanda girman gaba ɗaya nashi ne. Ina shaida Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne kuma masoyin Allah ne, ma'abuci cika alƙawari, dukkan alƙawalin da ya ɗauka ya cika. Shaida wadda za ta sanya mu mu zamo cikin bayunsa tsalkaka mutanen kirki gobe ranar tashin alƙiyama. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa waɗanda suka yi tsaye tsayin daka wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu, da kuma suka bi ainihin da dukkan waɗanda suka bi su da kyautatawa, suka bi shiryarsu, suka bi tsarin karantarwarsu wajen ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'ya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Ya ku bayin Allah, huɗubar mu ta yau tana magana ne kan abin da ya shafi wata mas'uliyya da Allah ta'ala ya ɗora ma kowane musulmi wanda Allah ta'ala ya bashi 'ya'ya. Wata mas'uliyya ta tarbiyyantarwa, wanda duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta shi da 'ya'ya maza ko mata, to Allah ta'ala ya ɗora masa, ya wajabta masa dole ne ya yi tsaye wajen ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'yan nan. Idan ya tarbiyyantar da su, ya ɗauki haƙƙi da Allah ta'ala ya ɗora masa. In ko ya yi wasa, bai tarbiyyantar da su ba, ya sake su haka nan kawai, ya samar da su, ya haihe su, amma kuma ya sake su ba ruwansa, ya yi wargi, ya yi tasahul wajen tarbiyyantar da 'ya'yansa, to lalle kuma babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala zai caje shi wannan haƙƙi gobe alƙiyama. Ya ku bayin Allah mutane, ina ma kaina wasici da ku kanku akan jin tsoron Allah mai girma ɗaukaka. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku kiyaye dokokin Allah ya ku bayin Allah, ku yi abin da Allah ke so ya ku bayin Allah, ku bar abin da Allah baya so. Wakhshaw yawman, ku ji tsoron wani yini wanda yake wannan yinin mahaifi baya amfana ma ɗansa da komai. Abin da duk zaka wa ɗanka a nan ne duniya za ka yi masa. Tallahin da zaka bashi, da kulawar da zaka bashi, da tarbiyyar da zaka bashi, wannan shine agaji da tallahi da zaka yi mai a wannan duniyar. Gobe alƙiyama in an zo a gaban Allah, to babu wani abin da zaka yi masa, kamar yadda shi ma babu wani abin da zai iya maka. Da za a ce lada ɗaya ta rage ka shiga aljanna, a karɓo ta a wurinsa, wallahi ba zai yadda a karɓo ta daga wurinsa ba don a baka don ka shiga aljanna. Kamar yadda kai ma da za a ce za ku tsaye gaban Allah, lada ɗaya ta rage ka shiga aljanna, ya shiga aljanna shi ɗan naka, ba za ka yadda a karɓo wannan ladar ba daga wurinka a bashi don ya shiga aljanna.
Domin wannan rana kowa ta kansa yake yi. Mahaifi baya amfanar da ɗansa da komai, kamar yadda shi abin haihuwa baya amfanar da mahaifinsa da komai. Lalle ku sani, alƙawalin Allah gaskiya ne. Wallahi sai an haɗu gaban Allah, sai an yi tashin ƙiyama, sai an tsayu gaban Allah, sai Allah ya binciki ayyukanku, sai Allah ya muku hisabi, kuma sai Allah ya muku jaza'i, sai Allah ya saka ma kowa da abin da ya aikata. Saboda haka, ya ku bayan Allah, Allah yana jan hankalin mu cewa fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, ku manta da wannan tsayuwar da za ku yi a gaban Allah. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, ku manta da wannan hisabin da Allah zai muku. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, ku manta da ainihin sakamako da Allah zai yi gobe alƙiyama. Wallahi watan wata rana dukkaninmu sai mun tsaya gaban Allah, kuma sai an bici ayyukan da muka aikata. So da haka, ya ku bayan Allah, ku yi ƙoƙarin ɗauke wajibin da Allah ya ɗora muku akan ‘ya'yanku. Yana daga cikin abin da Allah zai bincike ku gobe alƙiyama in ta tsayu, Allah zai bincike ku amanar da Allah ya baka na wa'annan ‘ya'ya da Allah ya baka. Shin ka bayar da wannan amana? Ka kiyaye haƙƙoƙi da Allah ta'ala ya ɗora maka akan su? Ka tarbiyyantar da su addini? Sun san haƙƙin Allah? Sun san haƙƙin Annabi Muhammad? Sun san addinin Musulunci? Ko kuma a'a? In wannan bai tabbata ba, to lalle babu shakka ka shiga uku gobe alƙiyama. Allah ya kare mu. Ya ku bayan Allah, Allah yana cewa kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi al-garur, kada mai ruɗi ya ruɗe ku game da al'amarin Allah, kada shaiɗan ya ruɗe ku ya hana ku tsayuwa akan haƙƙi da Allah ta'ala ya ɗora muku. Ku sani, ya ku bayan Allah, lalle 'ya'ya kyauta ce, wani abu ne da Allah ya baku, kyauta ce ta Allah, wadda kuma Allah yana bayar da ita ne ga wanda ya so. Kuma ni'ima ce babba daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah ta'ala yake ba wanda ya so daga cikin bayansa. Saboda haka, ya ku bayan Allah, ni'ima ta haihuwa ba a sayar da ita a kasuwa, kamar yadda ba a ba da aranta. Ba za a ga wani can ba, Allah ya jarrabe shi, ya halicce shi a matsayin aqiman wanda baya haihuwa, ka ce to wani bari in ara maka tawa haihuwa. Ba a wannan. Ko kuma ka ce bari in sai san ma da tawa haihuwa. A'a, ba a wannan. Duka wannan ni'ima Allah ne yake ba ita ga wanda ya so. Wanda Allah ya ba wannan ni'ima, to ya ƙoƙari ya gode wa Allah akan wannan ni'ima da Allah ya bashi. Yana daga cikin babban godiyar da zaka wa Allah, ya kai bawan Allah, ka tsaya tsayin daka wajen tarbiyyantar da 'ya'yan nan da Allah ya baka. In ka yi wannan, babu shakka ka gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya maka ta wannan ainihin 'ya'ya da Allah ya baka. In ko ka yi watsi da wannan, to babu shakka ba ka gode ma Allah ba akan wannan gagarumin ni'ima da Allah ya baka. Allah ta'ala yake ba mu labari a cikin Qur'ani, yana cewa lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai na Allah ne. Allah shi adda sammai, Allah shi adda ƙasai, kuma shi adda abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Duk abin da ke cikin sa na Allah ne. Duk abin da har gani wani yana ainihin tasarrufi a cikin sa, to aro ne kawai Allah ya bashi. Dukiyar da kake gani ga wane, Allah ya ce aro ne ya bashi. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, Allah khalifanci kawai baka. Idan 'ya'ya ne ka gani, to Allah ya baka halifanci ne, ka zamo kawai kai ne zaka yi tasarrufi, kai ne zaka yi control ɗinsu, amma duka kayan Allah ne. Don haka duk abin da ke cikin samai da ƙasai na Allah ne, ya ku bayan Allah. Sai Allah ya ce ya khluqu ma yasha'u, Allah yana halitta abin da ya so. Yahabu liman yasha'u inathan, yana ba da kyautar ‘'ya'ya mata ga wanda ya so. Za a ga wani kawai kyautar da aka bashi ‘'ya'ya mata ne Allah ya bashi. Duk abin da zai haihuwa ‘'ya'ya mata ne Allah ya bashi, kuma kyauta ce, kuma ni'ima ce daga cikin manyan ni'imomi. Har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa dukkan wanda Allah ya ba ‘'ya'ya mata biyu ko uku, ya tsaya wajen tarbiyyantar da su, ya karantar da su addini, ya aurar da su, to za su zama mai kariya daga shiga wuta gobe alƙiyama. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon ɗauke wannan nauyi da Allah ta'ala ɗora mana. Allah ya ce yana ba wanda ya so ‘ya'ya mata, wa yahabu liman yasha'u dhukur, wanda ya so kuma sai ya bashi ‘ya'ya maza. Duk abin da zai haihuwa sai ga Allah ya bashi ‘ya'ya maza. Ita ma wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan Allah ya ce aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, Wani kuma sai ya garwaya mai ‘'ya'ya maza da mata, ya bashi mata, ya bashi maza. Shi ma wannan duka cikin ni'imomin Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. Wa yaj'alu man yasha'u aqiman, sai ya bar wanda ya so ya zama bakarare, baya haihuwa. A buga, a buga, a yi ta duk abin da za a yi, sai Allah ya bar shi haka nan baya haihuwa. Wannan shi ma wata ni'ima ce Allah ya yi jarrabe da ita. In ya yi haƙuri kuma zai ci sakamakon wannan jarrabawa da Allah ta'ala ya ɗora masa. To wannan yana nuna cewa kenan lalle ‘'ya'ya da Allah zai baka kyauta ce ta Allah, abinda Allah ya so shi zai baka. Ga wani can Allah ya bar shi haka nan baya haihuwa. Wannan yasa lokacin Annabi Sulaiman, Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, a lokacin da wannan kudurar Allah ta bayyana a gare shi, ya waye gari baya haihuwa, kuma sai ya ga ga wani abin da ya bashi mamaki, ga wani abin da ya birge shi akan wannan boyar Allah Maryam, da Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddata shi ne ya ci nasara wajen jarrabawar da aka yi na wanda zai ɗauki nauyin Maryam alaihi salatu wassalam. An gane ko? Sai zamanto shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ya saka kulawarsa da ainihin a tattalinsa zuwa ga wannan boyar Allah, shi ne zai ɗauki nauyinta. Yana kulawa da wannan boyar Allah, yana ba ta dukkanin abin da ya kamata a bayar na kulawa na musamman. Amma kuma abin da ya bashi mamaki, duk lokacin da ya ɗauki abinci zai kai mata, sai ya tarar da kawai ta ci abinci ta ƙoshi. Har yake tambayar cewa, ya ke Maryam, anna laki hada, daga ina wannan abinci yake zo miki? Tace huwa min indillah, abinci yana zo mini daga Allah. Wannan abin ya birge shi, ya ba shi sha'awa. Nan take sai ya koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala yana roƙon Allah shi ma Allah ya bashi ƴaƴa. Allah yake cewa da hunalaka da Zakariya rabba. Nan take sai Zakariya ya roƙi ubangijinsa bayan abin da ya bayyana gare shi ga Maryam alaihi salatu wassalam, alaihi salatu wassalam. Sai ya ce, ya Allah, rabbi habli min ladunka zurriyatan, ya Allah ka bani kyautar zuriya, ƴaƴa daga wurinka ya Allah. Amma Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ba ƴaƴa kawai ya roƙa ba, sai ya ce tayyiba, ya Allah ka bani ƴaƴa na kirki, Allah ka bani ƴaƴa managarta, masu tarbiyya, masu kirki, ya Allah ka bani. To wannan shi yake nuna maka cewa kenan ni'imar cikon ni'ima, in Allah ya baka ƴaƴa, to kuma Allah ya baka na kirki, kai ma ka tahi tsaye ka tarbiyantar da su don zama na ƙwarai, domin a wannan lokaci ne wato za ka tabbatar da cewa lalle Allah ya maka ni'ima. Allah ya gafarta mana. Annabi Zakariya ya ce innaka sami'ud du'a, ya Allah kai mai jin addu'a ne, kana jin abin da nake faɗa ya Allah. Haka nan ma ya ku bayan Allah, Annabi Dawud alaihi salatu wassalam shi ma ya roƙi da Allah ya bashi da Annabi Sulaiman. Haka nan ma Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari dangane da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shi ma wannan ya yi wannan addu'a, ya ce wa wahabna lahu ishaqa, shi ma ya yi addu'a kuma Allah ya bashi. Allah ya ce wa wahabna lahu ishaqa, mun ba Annabi Ibrahim da Ishaqa da Annabi Yaquba, duka mun bashi wa'annan ‘ya'ya ne nafila a matsayin ƙari. Wa kullum ja'alna salihin, kuma Allah ya ce dukkanin su mun saya mutanen kirki, mutane ne masu tarbiyya, mutane ne masu biyayya, mutane ne masu biyar dokokin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ja'alnahum a'immatan, Allah ya ce kuma mun sanya su zamo jagorori, su zamo shugabanni, yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane akan al'amarinmu. Bi ma'ana dukkanin su annabawan Allah ne, suna kira zuwa ga ainihin bautar Allah tabaraka wa ta'ala. Wa auhayna ilaihim fi'lal khairat, Allah ya ce mun musu wahayi akan su tsaya wajen su nace wajen aiwatar da ayyukan kirki, ayyukan da'a, ayyuka na alkhairi. Mu umarce su da ainihin tsaye da sallah, mu umarce su da bayar da zakka. Wa kanu lana abidin, kuma dukkanin wa'annan bayan Allah sun kasance masu bauta gare mu, inji Allah. Wannan ƴaƴan Annabi Ibrahim kenan. Haka nan ma za mu samu annabawa daban-daban da mutanen kirki, dukkanin su Allah tabaraka ta'ala ya ba su ƴaƴa maza, wasu ya ba su ƴaƴa mata, don su kasance ƙudwa, don su kasance abin koyi. Mu ga yadda suka tarbiyyantar da ƴaƴansu, mu ga yadda suka yi tsayin daka wajen tarbiyyantar da ƴaƴansu. Don haka Allah ya ba su ƴaƴa, kuma Allah ya ba mu labari ya suka yi tsayin daka wajen tarbiyyantar da ƴaƴansu. To kamar yadda wannan bayan Allah mutanen kirki Allah ya ba su ƴaƴa, suka yi tsayin daka wajen tarbiyyantar da su da kulawa da su, to kai ma haka ake buƙata ya kai bawan Allah da Allah ya wa wannan ni'ima, ka.
Kai tsayin daka wajen kulawa da 'ya'yanka da kuma tarbiyyantar da su. Ya ku bayin Allah, haƙiƙa annabawan Allah da mutanen kirki salihai sun yi tsaye-tsayin daka wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu, tarbiyya wadda take tafiya tare da shari'ar Allah, kamar yadda Allah yake ba mu labari a cikin Qur'ani. Allah ba mu labarin annabawa, ya ba mu labarin salihan bayu irin su Luqmanu alaihi salatu wassalam, bawan Allah wanda gaba ɗaya Allah ya ba mu labarin yadda ya mu'amalanci ɗansa da yadda ya tsayin daka wajen koya mai tarbiyya. Allah ya hakaito muna. Allah na cewa: "Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun azim." Wannan duka Allah ya ba mu labari yadda annabi a yadda ainihin bawan Allah Luqman yayi ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'yansa, ainihin ɗansa da Allah ya bashi. Yana cewa: "Ya kai ɗana, kar ka yi wa Allah shirka, lalle shirka abu ce mai girma." Ya ci gaba da ainihin tarbiyyantar da shi cewa har yana koya mai: kar ka ainihin kaura kai daga mutane, ya zamanto baka kulawa da su, kar ka ainihin kuma sun koyar da kanka, kar ka yi tahiyya a bayan ƙasa kana mai takama. Duka annabi a bawan Allah Luqman ya koya ma ɗansa yadda zai mu'amala da kowa, ya tarbiyyantar da shi. To kuma wannan Allah ta'ala ya ba mu labari ne saboda mu yi koyi da wannan bawan Allah, yadda kaga ya yi tsayin daka yana ta ƙoƙarin ya tarbiyyantar da ɗansa, ya ɗora shi akan daidai, ya ɗora shi akan shari'a, ya koya mai ainihin tarbiyya ta gari. To haka ake buƙata kai ma da Allah ya ba 'ya'yan nan, ka yi ƙoƙari kullun ka ware lokaci da za ka yi ƙoƙarin karantar da 'ya'yanka tarbiyya ta addinin Musulunci. Kar ka ainihin sake su ga banza ga titi kawai, in sai ta waye kai dai kawai ka ɗauki kuɗin ciwo ka fasa da shi kenan, ba za ka sake dawowa kuma sai cikin dare. Baka san halin 'ya'yanka ba, baka san yadda suka ini ba, baka san yadda suka kasance ba. Kai dai kawai wai ainihin tunaninka ka bayar da kuɗin abinci, ba tarbiyya, baka san yadda suka kwana ba. Ka saki yara ga 'yan jari bola, su ɗauko wannan ƙarhe su kai ma wancan a ba su kuɗi, baka san irin halin da suka ciki ba. To wallahi babu shakka wanda Allah ya ba 'ya'ya ya bar su a irin wannan hali, babu shakka ya zalunci wannan 'ya'ya. Kuma wallahi zai tsayu gaban Allah, zai yi bayani dangane da wannan haƙƙi da Allah ta'ala ya ɗora masa, bai yi ƙoƙarin kiyaye wannan haƙƙi ba. Ya ku bayan Allah, ku sani lalle bayan Allah mutanen kirki, tun daga annabawan Allah da salihai mutanen kirki, tun farkon wannan duniya har ƙarshenta, suna tsayin daka ne, suna ƙoƙari ne wajen ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'yansu, kuma tarbiyya wadda take tafiya tare da Alƙur'ani, tare da karantawar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yadda manzon Allah ya umarni.